أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna mika godiya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a daidai wannan lokaci da muka saba gabatar da karatu cikin littafinsa mai tsarki tare da bayani gwargwadon fahimta. Kwana biyu a jere cikin ikon Allah ba a samu an gabatar da wannan karatu ba saboda ibtila'i da ainihin wato aka samu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsayar haka, ya maye gurbin abin da aka maye da wanda ya fi alkhairi. Yau 12 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1242. Insha Allah karatu cikin Suratul Mulk, wanda yau za mu tashi a aya ta 18, Suratul Qalam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. We are in the 12th day of Ramadan, 1442 after Hijrah. For the past 2 days, we wasn't chance to be here due to the fire incident. Allah has not destined us people to be among the people that will have a tafsir for the past 2 days here. But we thank Him for making it more easier for the injury to even happen in the daytime, no time, no life lost. And may He, in His infinite special mercy, refund what we lost in double. We are still in Surah Al-Qalam. By Allah's special mercy, we carry on from where we stopped last.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف
Na'am, wannan sabon faifai ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buɗe a wannan sura, wadda a wannan ayoyi da za mu karanta Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karanta ko ya wato kamanta mutanen Makka da wasu mutane da suka gabata a dacen a wani lokaci na zamani, wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala wa'innan mutane Allah ya yi musu ni'ima kamar yadda suka gaji wannan ni'iman za mu je a ciki. Amma a madadin su gode ma Allah, su fitar da haƙoƙin masu haƙƙi a ciki, sai suka ƙi gode ma Allah, suka buƙaci su ainihin keɓance kansu da wannan ni'iman gaba ɗaya ba tare da cire haƙoƙin masu haƙƙi ba. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala nan ma yake kamanta su da mutanen Makka, wadda Allah ya musu ni'ima mai tarin yawa. Babban ni'ima daga ciki shine zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda Allah ya tada shi a tsakaninsu, a cikinsu, amma suka ɗora faɗa da shi da yaƙinsa, yaƙi da shi, har ma aka sa shi hijira. To wannan a madadin su karɓi wannan ni'ima, su yi imani da abin da manzon Allah ya zo da shi, su gode ma Allah akan haka, sai suka yi fatali da wannan ni'ima, suka yi fito na fito da shi. Da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yake kwatanta halinsu na ƙin gode ma Allah akan wannan ni'ima da wa'incan mutane wadda za mu ji insha Allah ta'ala. Allah ya soma da cewa inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idza aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Inna, lallai mu, wannan ya zo ne a abin nan wato a siga na jam'i, tare da cewa Allah ɗin shi kaɗai yake magana, amma sai ya ce inna saboda ya nuna ƙasaita, ya kamba makansa. Domin a Larabci in ana magana wurin jinsi akwai abu guda, akwai biyu, akwai fiye, jam'i. Amma abu guda ɗaya ko mutum guda ɗaya idan ya cika ya tumbatsa, girmansa ya kai girma, yakan yi amfani da siga na mutum biyu ko fiye, yana nufin shi kaɗai don ya nuna kambamansa. Don haka wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce lallai mu, yana nufin shi kaɗai saboda girmansa, ainihin wato shi kaɗai ya fi ainihin halittunsa gaba ɗaya. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce lallai inna balaunahu. Saɓanin abin da kila za ka ji a wurin wanda ba musulmi ba, suna iya tarkato irin wa'innan ayoyin su ce a cikin littafin kuma yana nuna cewa Allah ba ɗaya ba ne. Su ce ai Allah ya ce inna, lallai mu, kenan ba shi kaɗai yayi ba. Sannan yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da Alqur'ani kuma mu ne masu kiyaye shi. Wannan ba haka ba ne, ba kamar yadda suka fahimta ba. Larabci yana da tsarinsa kamar yadda shauran yarurruka kamar Turanci suke da tsarinsu. Ila a Turanci a ce abu kaza plural ne, abu kaza wannan singular ne, guda ɗaya, wannan plural abin da ya haura. To amma a Larabci akwai ɗaya, akwai biyu. Ɗayan ma kamar yadda za a ce misali a Turanci plural of number, plural of respect. Wannan na ƙasaita ne kamar wannan mutum ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kaɗai ne, amma sai ya amfani da jam'i saboda nuna girmansa da ainihin isansa. Yake cewa inna balawnahum, haƙiƙa mun jarrabe su. Suwa aka jarraba? Mutanen Makka. Kama balauna ashabal janna, kamar yadda muka jarrabi wa'innan mutane masu lambu, masu gona. Yake cewa idh aqsamu, tuna lokacin da suka rantse, yayin da suka rantse, la yasrimunnaha musbihin, da sannu lallai za su girbe wannan amfanin gonan nasu, musbihin, suna ainihin masu asubanci. Za su fita da asuba su je su girbe amfanin gonan. Saboda me? Allah Tabaraka wa Ta'ala zai gaya mana dalilin da yasa suke wannan, suke so su yi fitan asubanci wurin girbe amfanin gonansu. Amma Allah yake cewa wala yastathnun, ba sa togaciya. Maluma suka ce ma'anar la yastathnun ɗin nan, ba sa togaciya, ɗayan biyu: ko dai sun ce za su girbe su keɓanta da amfanin gonan gaba ɗaya ba tare da rage ma ainihin wato masu haƙƙi haƙoƙinsu ba, ko kuma wala yastathnun, ba sa cewa insha Allah za su yi haka. Duka ma'ana yana ɗauka insha Allah za mu ji gaba.
We are still in the Suratul Qalam, as I have said earlier.
In our previous tafsir, we've talked about those people that Allah has blessed abundantly. Even here in this verse, Allah is referring to himself, giving us references in terms of blessings, children, fruits, all that you can ever think of in terms of life that we live. But for those people that has Allah blessed in abundance, for them to remove zakah and give it to those that do not have, they turn a deaf ear to that. Among the people that have gone astray in terms of denying what Allah has given them in terms of favor are the people before and people of Mecca. One among the blessings that Allah has given people of Mecca is by making Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam to be part of them, be with them. But they still ignore that. A messenger of Allah is challenged in so many ways. All sort of hatred has been shown to him. They decide not to acknowledge that Allah sent him as a prophet. Upon all the abundant blessing of having him among them, in terms of fruit, wealth, and so on and so forth, they turn a deaf ear to that. If we go further, we'll talk about more references to that.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa sun ce za su je su girbe amfanin gonansu da asuba, wala yastathnun, ɗayan biyu ko dai ba sa cewa insha Allahu za mu yi asubanci mu je mu aikata abin da muke so. Wannan kuma yana daga cikin ladabtarwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana, komai in za ka ce, ka ce insha Allah. In baka ce insha Allah ba sau da yawa, to Allah sai ya kawo maka jarabawa, kuma Allah ya nuna maka gazawanka, abun ya gagara aiwatuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa haka ya faru da shi, fiyayyen halitta. Yahudawa sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in dai kai annabi ne da gaske, akwai wasu mutane da aka yi da wadda ake kiransu Ashabul Kahfi, mun san ba wanda zai zamo yake da cikakken labarinsu sai annabin Allah. Da haka in kai annabin Allah ne, ba mu labarinsu. Ya ce ku zo gobe zan ba ku labari. Bai ce insha Allah ba. Allah yana so ya nuna mana darasi. Idan ya faru da manzan Allah, waye ni waye kai? Dan haka suka zo gobe, Allah bai sauko da bayanin Ashabul Kahfi ba. Ya ce ku zo jibi. Suka kuma zuwa, Allah bai saukar ba. Suka sake zuwa, har manzan Allah ya soma jin kunci. Haka yaya sako bai zo ba, wayannan mutane kan su karyata shi, yana jin haka. Amma ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake cewa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada illa an yasha Allah. Kada ka ce zaka aikata abu kaza gobe illa an yasha Allah, sai dai in Allah ya ga dama. Dan haka ka ce insha Allah. Tukunna Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo ya saukar da wannan kissa na Ashabul Kahf a cikin Suratul Kahf, ainihin wato su da kansu, wanda a ƙarshen surar ma Allah ya ƙalubalance su ke cewa ni gashi nan mutum ne kamar yadda kuke mutane, amma gashi na kawo wannan labarin wanda ku ba kwa iyawa. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kalubalance su, don haka wannan dole su yadda manzon Allah din annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kenan ashe ana ladabtar da mu, in za ka yi abu to ka ce insha Allah, in dai a lokaci masu mai zuwa ne, domin ba ka da tabbas a lokaci mai zuwa. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, babu wata rai wacce ta san abin da za ta aikata gobe. Wani tarihi da muke karantawa a cikin wani littafi na littafin Larabci aka karantar da mu a ina ji makarantun firamare, Arabiyatul Jadida fi Nigeria, suka kawo labarin wani mutum ana kiran shi Mulla Umar, yana tare da matansa, yake cewa gobe zan tafi farauta. Ta ce ka ce insha Allah. Ya ce insha Allah ne, shi dai gobe zai tafi farauta ba makawa. Mulla Umar ya fita ya kama hanya zuwa ga farauta, sai ya haɗu da abun nan 'yan sanda haka a hanya, ko wasu abun nan masu gadi ko wani abu ne, masu jami'ai masu uniform, kamar yadda ya zo. Ya zama cewa aka samu abin da aka samu a tsakaninsu, suka ladabtar da shi.
Ya zama bai iya ma ƙarasawa zuwa ga farautan ba. Da aka Mulla Umar dole ya koma gida. Wa zai iya da hukuma? Ya kwankwasa ƙofa. Waye? Ta tambaya, wane ne? A madadin ya ce mijinta ne, ya ɗauki darasi, sai ya ce mata, ana zaujuki insha Allah, ni mijinki ne in Allah ya so. Da can abin da bai tabbata ba wanda yake so ya aiwatar, an ce shi ya ce insha Allah ya yi abin da ya riga ya tabbata a matsayin shi na mijin, amma da ya zo yanzu ya samu darasi, sai yake cewa ni mijinki ne in Allah ya so. Ya samu darasi. Don haka duk abin da mutum zai gabatar, numfashinmu ba a hannunmu yake ba, mu ce insha Allah. Wannan mun nuna gazawanmu kuma mun nuna girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu.
In this session, there's a lesson to those people before us and we now. People before, as I've said earlier, all the blessings that Allah has given them, they never appreciate it. Even for having people of Makkah, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam among them, they did not appreciate it. Among them, those people, as at then, they think it's their own way or wisdom that they have no matter what they are having. It wasn't from Allah. If they want to go to farm, they will say, prefer early morning, you make it. In anything they want to do, they said, we are going to do it tomorrow, without having that word, inshallah. No matter what, as a human being, you want to do, use that word, inshallah. If Allah wishes, if Allah will. Nobody knows what will happen from now to Maghrib. It's Allah subhanahu wa ta'ala that has that. That's why no matter what we do, we say inshallah. A reference to that to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. There are people in Surah Al-Qaf, people before in that surah, that came to Muhammad sallallahu alaihi wasallam and asked about the people that came before him. They said there are people that nobody will know about them except you, if for sure that you are a prophet of Allah subhanahu wa ta'ala. Can you tell us among those people? Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam tell them that I will tell you, but go and come tomorrow. He did not say inshallah. They came the next day. We came to know about the people we asked you for. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam asked them, said, go and come the next day. They still came. He did not say inshallah. So the knowledge has not been revealed to him by Allah. Allah is showing him one among his wisdom, his power, his blessings. But lastly, when Allah revealed to him that no matter what he said, he should do, let him use that word, inshallah. Revelation came to him. When they came to ask, but before that revelation will came, he was feeling as if my personality as a prophet, am I going to be a liar? Message has not come to me from Allah. What will I tell these people? But after the word inshallah, he tell them more than they can know about the past people that they are asking question about. And Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam still give them a reference. He said, what you are asking of, nobody knew. But Allah subhanahu wa ta'ala knows more than we do. And I tell you more about what you people want to know. I'm only a prophet. What do you think of Allah? If it's Allah, He would have given you in bits. Isn't that the reason enough for you people to play with Allah? Another lesson of a person, just a book that was written here in Nigeria, gone are the days. Somebody is a hunter. He wants to go for hunting. So he tell his wife that tomorrow I'm going for hunting. Then the wife said, say inshallah. He said, I don't really need to say that. I'm going and I'll make it as usual. On his way going, he met with some security personnel, of which he has gone contrary. He has been punished for that. No hunting, the reward of that day is punishment. So he came back home. He knocked on his door. The wife asked, who is at the door? The next answer he has is, I'm your husband, inshallah. Why did he use that word, inshallah? Because of the lesson he learned. For him having it freely say that, yes, I'll make it tomorrow. But Allah showed him, I'm the owner of tomorrow and next. The one that passed, I'm the owner of it. So let's learn by saying inshallah in any moment of our life.
In anything we do, in anything we say, let that be using that word inshallah. Because Allah owns no matter what we do. May Allah guide us to the right path.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana gashi nan, ka kaddara ga sunan sun yi niyan fita, wa'innan mutane za su je su girbe amfanin gonansu, sun yi asubanci. Ka tuna ba su ce insha Allah ba. Me ya faru? Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Sun kwana da niyan za su fita, to amma cikin dare fatafa alaiha ta'ifun, mai kewaya ya kewaye gonan. Allah Tabaraka wa ta'ala bai gaya mana meye wannan ba, amma wasu maluma suka ce gobara Allah Tabaraka wa ta'ala ya tura ma gonan, ta kewaye gonan ta cinye gaba ɗaya. Min rabbika, Allah sai ce wannan mai kewayan daga Ubangijinka ne, don ya nuna maka girman abun sosai. Ya fi ikon ɗan adam, ba wanda zai iya da shi, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo wannan ibtila'in ne saboda ta karantar da wani darasi. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa hum na'imun, su suna bacci, sun kwana da ƙudurin cewa gobe za su yi asubanci. Yanzu gari ya waye, fa asbahat kasarim, gonan sai ta zamo kasarim. Asalin kalmar as-sarim shine al-lailul muzlim, dare mai tsananin duhu. To sai ya zama cewa wannan amfanin gonan nasu ya koma ya ƙone, ya zama baƙi ƙirin. Abdullahi dan Abbas yake cewa ya koma ya zama toka wadda yake baƙi ƙirin, kamar da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, ya zama karmami wadda an cinye amfanin gonan kuma an ƙona karmamin. Sun waye gari, fatanadaw musbihin, sai suka kirayi junansu suna masu wayan gari, ku zo mu tafi, ku tashi. Ka kwatanta muryoyinsu ma ba sa ɗaga murya saboda kar talakawa su ji bare su bi su, kamar yadda ainihin wato kisan zai zo gaba. Suke cewa anighdu ala harthikum, ku yi sammako, ku yi gaggawa zuwa ga gonanku, in kuntum sarimin, in kun kasance masu girbansa ne. Na'am.
As we said earlier, the people of then, they did not appreciate what Allah has done for them. All the messages sent, they ignored it. So they are farmers. They do tell each other that when you want to farm, let's leave very early morning because they are rich. Don't allow these poor people and those masses to know that we are heading there. Let's leave very early and get to our farm. For Allah to show him his abundant power before they get to that farm. The farm is burning to ashes. All they meet is what? Ashes. Black ashes all over the farm. On getting there, they were surprised. How could this happen? We that said we are coming to our farm to bring out what the abundant blessings we've gotten from our farm. The farm has turned ashes, black as such. Where could this happen? Allah just wants to show them his negligible one among his powers. He owns everything. And anything that wants to happen, it happens with his own will. When he asks something to happen, that thing will happen. No matter what that happens. A leaf of tree that will fall down from the tree, Allah will instruct it to before it fall. And mind you, the falling of those yellow leaves from the tree is a warning to the green ones. Allah is showing his own wisdom, power, to show you that no matter what happens, it happens with his own control, with his own knowing, knowledge. When they get to their farm, they saw it that in this form. All of them were surprised. How could this happen? They now need to gather themselves. As we go further, we'll come back.
Insha Allah za mu fassara ayan daki daki ɗaɗɗaya. Yanzu mu kaddara fatanadaw musbihin, suka kira junansu wato su a lokacin asubahi.
When they call each other in that Fajr time, everybody should come.
Suna gaya ma ‘yan uwansu ya junansu, anighdu ala harthikum in kuntum sarimin, ku yi sammako zuwa ga gonanku in kun kasance masu girbe amfanin gonan ne.
Let's leave to our farm. If you are surely you are a farmer, let's get there in time so that we do the needful.
Fanṭalaqu wa hum yatakhafatun. Allah ya ce sai suka tafi zuwa ga gonan, wa hum yatakhafatun, suna ainihin wato rarrage muryansu, suna sassauta muryansu, suna ainihin ɓoyewa saboda kar wani ya gansu cikin miskinai.
They are moving to the farm with calling themselves those that belong, not the masses, not the poor. Talking with a low voice. They don't even want the masses to know they are going there. They don't want the poor to know.
Har ma suna faɗa, Allah ya dukhulannaha al-yawma alaikum miskin, kada yau ɗin nan wani miskini ya shigo muku cikin wannan gonan. Sabanin da can mahaifinsu ya kasance yakan gayyaci ainihin miskinai. Zan ba da labarin a gaban insha Allah.
Then, those that are now using the farm, their parents before them do call the miskin to help. But for them, they don't even want any poor man, any miskin to come close to the farm.
Wa ghadaw ala hardin qadirin, suka tafi suna masu nufin aiwatar da ainihin bukatunsu. Qadirin a qadirin, suna ainihin nuna isa, ganin cewa suna da iko su zartar da abin da suke nufin iya zartarwa.
Feeling as they have enough, they have the wealth. People should dance to the tunes of no matter what they say. That was their aim in getting to the farm. Our farm is now ready, the goods will be out. We control what we want to control.
Lokacin da suka iso, Allah ya ce falamma ra'awha, yayin da suka ga gonan ba yadda suka bar shi ba jiya, kore shar tare da amfani, yanzu mai kewaya ya kewaye gonan, gonar ta ƙone gaba ɗaya. Sai suke cewa, Allah yake cewa falamma ra'awha, lokacin da suka ga gonan, qalu, sai suka ce inna ladallun, a'a, mu dai mun bata hanya ne, ba dai nan ba ne gonan. Na'am.
On getting to the farm, when they saw the farm burned down in form of ashes, they said, "No, we're in the wrong place. I don't think this is the farm. Because we left the farm in a very good condition. All our plan today is what? To bring those goods out. This wasn't our farm. Let's go back and find the right place our farm is."
Wannan shine ma'ana daga cikin ma'anoni da maluma suka fassara ma'anan inna ladallun, ma'ana sun ɓace hanya. Wasu maluma suka ce falamma ra'auha, lokacin da suka ga gonan ba a halin da suka bari ba jiya, yau ta gonar ta ƙone, qalu, sai suka ce inna ladallun, ashe mun kasance cikin bata. Wato abin da suke, manufan da suke kai ba manufa ba ne wanda Allah ya yarda da ita. Ga kuma rashin cewa insha Allah, yanzu ma'ana nadama ta so mashigansu. Sai suka ce, wani sashi daga suka ce bal nahnu mahrumun, a'a, gonar ce dai, amma dai nahnu mahrumun, an haramta mana gonan ne. Kamar yadda suke so su haramta mu miskinai, to su ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta musu.
Some among them said, "We are not in the wrong place, we are in our farm. It's just that Allah decided to make it haram for us people as we don't want the masses to enjoy it. As we feel we have the power to stop them, Allah is showing us too that He has the power to stop us from making use of our farm." Some among them said so, while some are still in state of confusion.
Na'am. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Wani mai ra'ayi matsakaici a cikinsu wanda ya fi su tunani shine awsatuhum, wanda yake mai ra'ayi tsaka-tsaki ko kuma zaɓaɓɓe daga cikinsu, wadda da can bai yarda da su akan wannan ƙuduri da suke kai na su haramta ma miskinai amfanin gonan ba. Da haka sai yake cewa alam aqul lakum, da can ban gaya muku ba, laula tusabbihun, laula bi ma'ana halla tasbihun, ba za ku yi tasbihi ba, ku nuna nadama, ku nuna gazawanku ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ku tsarkake Allah. Da haka wannan ya nuna cewa ashe duka ba manufansu ba ne guda. Duk yadda aka kai daga taro akan samu wani mai dama-dama, duk yadda aka kai ga lalacewa akan samu wasu wadda za ka samu masu dama-dama a ciki. Don haka ɗaya daga cikinsu ya musu nasiha su dai bi kamar yadda mahaifinsu ya kasance yake yi. To yanzu sun ƙi bi, sun rinjaye shi, yanzu da shi da su gaba ɗaya duk an haramta musu, gonar ta ƙone. Sai yake cewa Laula tusabbihun, ay halla tusabbihun, halla sabbahtum, ba za ku yi ku tsarkake Allah ba, ku nuna Allah shine a sama, ku nuna gazawanku, ku ainihin wato yi tasbihi, ku yi istighfari, ku nuna nadama. Ya gaya musu haka.
Among them, all of them can never match to become one, based on their intents. One of them said, "Why can't we do as our foreparents do? They call the Maskin people down. But to us, we said no. But look at the result of what we have gotten. Isn't that enough reason enough for our people to turn back to what Allah is saying? Why can't we do tasbih by looking for forgiveness from Allah? By doing that, it will last, Allah will have mercy on us too, so that all our bad deeds that we are doing so far to stop the masses from getting what they're supposed to get, Allah will have mercy on us by bringing the right thing to us back. Isn't this a lesson enough people to know that there's Allah existing?
Yanzu ka kaddara ga suna a tsaye, nadama ta kama su. Qalu, sai suka ce gaba ɗayansu, subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, inna kunna zalimin, haƙiƙa mun kasance azzalimai. Ma'ana sun zalunce kansu kuma sun zalunce wasunsu da suke so su haramta ma ma'abota haƙƙi haƙƙinsu. Da haka yanzu sun yi tasbihi, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, inna kunna zalimin, haƙiƙa mun kasance azzalimai. Wannan kalma ce ta nadama da mayar da al'amura zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka kuma ya kamata mu zamo.
Among them, they said, "Subhanallah." They give all the glory and praises to Allah subhanahu wa ta'ala. They said, "Surely we cheat ourselves and we cheat people under us people too, the miskin." They said, "Had it been we adhere to Allah, this thing shouldn't have happened to us people. But as we now learn from this our mistake, let's give all praises and thanks to Allah subhanahu wa ta'ala and submit all our affairs to Him. He is the owner of this life and hereafter."
Don haka yanzu sun dawo, fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, sai ya zama cewa wannan zai fuskanci wannan, wannan sashin su fuskanci wannan, yatalawamun, suna ainihin wato zargin kawunansu. Qalu, suka ce, ya wailana, ay ya hasratana, ya halakana, suna cewa ya tsawon halakanmu da asararmu da nadamanmu. Shine ma'anan ya wailatana inna kunna taghin, lalle haƙiƙa mun kasance mutane masu wuce gona da iri. Asa rabbuna, amma tunda mun gane haka, asa rabbuna, ya kusa Ubangijinmu, an yubdilana khairan, ya canza mana da abin da yafi alkhairi, min ha, ga wannan gona da ta ƙone, inna ila rabbina raghibun, lallai mu masu komawa ne tare da nuna kwaɗayi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, na da ya canza mana da abin da ya fi wannan gona alkhairi, sa'annan kuma ya riske mu da rahamarsa.
After putting all blames on each other, that you said this, that we go astray, you said this, that we go astray. But now we've learned from this lesson. Allah has shown us His power. Allah has shown us His miracle. Allah has shown us enough to learn. But with this, it's lesson enough for us people to learn that we've gone beyond our ability. We've gone beyond our capacity. There are things that we as an individual does not supposed to do. By saying that we will not deal with the masses, we will not deal with the poor. Let this learn as a lesson to those people. And we pray with this as we repent, Allah will change it with something that is more better than what we lost. They submit no matter what they have at that point in time to Allah subhanahu wa ta'ala, to change it with something that is more better than what they lost.
Allah a ƙarshe yake cewa kadhalika al'azab, haka wato azaban ya kasance, ko haka azaban Allah ke kasancewa. Wannan maluma suka ce azab na farko da aka ambata ana nufi a duniya, irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya mu'amalance su kenan da abin da suka aikata a nan gidan duniya. To amma ba wannan azaban ba na gidan duniya, wala azabul akhirati akbar. Allah yake cewa azaba na lahira ita tafi girma. Da haka duk yadda za ka yi ya zama cewa abu da zai faru ya ƙare a nan gidan duniya.
Ka nemi gafaran Allah da tuban Allah, kada ka sake ya zama cewa azaba za a yi maka na lahira akan abin da mutum ya gabatar, mutum bai zai iya jurewa ba. Domin Allah ya ce wala azabul akhirati akbar, lallai haƙiƙa azabar lahira ita tafi girma, law kanu ya'lamun, inda sun kasance suna sani. In suna ganin cewa wannan Allah ya azabtar da su ne da abin da suka yi, to idan ba su tuba ba kuma azaban Allah na lahira ya fi wannan girma. Allah ya kare.
Allah said, for the example I have given you, in burning your farms into ashes, it's nothing. This is just a mere punishment here. But the punishment hereafter is more dubious than this one. That's why no matter what we do, let's seek for Allah's forgiveness in this life. Because the punishment hereafter, no soul can bear it. It's who Allah loves, who Allah favors, that seek for His forgiveness always. May Allah make us among the people that will be seeking for His forgiveness. Could you imagine all the farm got to ashes? What they are bragging upon is no longer there. But for them, Allah left them alive for them to see just one among His mercy. Let them learn from this mistake. And among them as such, if they did not take this as a lesson, they did not take this as a lesson for them to repent to Allah, follow what Allah is saying by turning into Islam, by adhering to all His instructions. Allah said the punishment hereafter, none of you can bear it. May Allah guide us to the right path.
Wannan kissa ijmalin abin da maluma suke ambatawa cewa wa'innan mutane ‘ya'ya ne na wani bawan Allah, wadda wannan bawan Allah yana daga cikin wa'inda suka gabace mu, wato al'umman annabawan da suka gabata cikin ahlul kitab. Wasu maluma suka ce ya kasance ba nasare ne. Ainihin abin ya faru ne a ƙasar Yaman. Haka da yawa daga cikin maluman tafsiri suka ambata, tare da cewa wasu sun ambaci wani wuri kamar Masar, amma abin da maluma suka fi karkata shine abin ya faru a Yaman, a wani gari da ake kira Darwan. Mahaifinsu ya kasance yana da wadata, idan ya yi noma yakan gayyace miskinai ya cire haƙoƙinsu ya basu, ya ɗibi na iyalansa wadda za su yi amfani da shi. Duk shekara ya saba yin haka. Cikin ikon Allah, lokacin da Allah ya karɓi rayuwansa, ya zama magada suka gaje dukiya, sai su kuma suka canza, suka ce ba za su tafi akan tafarkin da mahaifinsu ya tafi akai ba. Suna gani kamar wauta yake, yana kwasan dukiya yana ba ma wasu daban. Don haka sai suka ce to su yanzu idan amfanin gonan nan yayi, za su yi asubanci su je su girbe ba tare da shelanta wa al'umma ba kamar yadda da mahaifinsu yake yi. Idan suka girbe amfanin gonan za su dawo gida su keɓanta da shi duka gaba ɗaya. Sai suka samu kurakurai kamar haka. Na farko, rashin kyautatawa ya shiga ciki. Na biyu, ƙin cire haƙoƙin masu haƙƙi na wajibi a ciki. Na uku, rashin istithna'i cewa insha Allah. Duka wa'innan yana daga cikin kurakuransu. To sai Allah tabaraka wa ta'ala kuma sai ya turo gobara, kamar yadda da yawa daga cikin maluma suka ambata, sai ya ainihin cinye gonan gaba ɗaya. Yanzu sai suka koma nadama. Kenan wannan shine a jimlace abin da tarihin yayi, sai a haɗa da abin da muka ambata shaura darussa da za mu cire a ciki insha Allah.
To some scholars, this very issue we're talking about, or this very verse we're discussing about, happened in Yemen, in a village called Darman. These very people that refuse to adhere to what Allah said, they decide to not copy from what their foreparents are doing. All of them are a family, but a wealthy family. Then when the parents were alive, after the famine, no matter what comes out from the farm, they share it to the masses. They give what Allah asked them to give in terms of zakat. But when it comes to their turn, they said, no, no poor man, no masses will enjoy from our parents' wealth. The ones our parents have done, it's okay for them. They tend to be so stingy, so greedy, to such an extent that when they are getting to the farm, they get to the time that when people are not even aware. Early morning they have gotten to the farm. They don't even want a single poor person to come close to them, thinking as if the world will finish. For them to even learn from what their foreparents are doing. Allah has blessed them enough. The more you give, Allah gives you back. But they tend to what? To neglect to that.
Allah said, "Let me show you one among my punishments for the people that decide not to adhere to my instruction. For those of you that tend to be so stingy, so greedy." That's why Allah burned the farm into ashes. And they were left with what? Regret. And the regret will never bring this thing back. Allah said that this is a lesson to you people.
Yana daga cikin darasi da za mu ɗauka a cikin wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala yakan ƙarfafi mutum da ni'ima idan ya zamo yana ainihin taimakawa na ƙasa da shi, musamman marasa abin hannu. Kamar yadda ya tabbata a hadithi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Abghuni fi du'afaikum, hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum." Manzon Allah ya ce in kuka tashi nema na, ku neme ni cikin masu rauninku. Shin akwai wani abin da yake sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta ku, ya ba ku nasara in ba dan masu raunin ba? Kenan ashe tallafa mu masu rauni yakan ƙara ma mutum arziki da ikon Allah, Allah ya ƙara ma mutum arziki ta dalilin haka, sa'annan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi nasara cikin ainihin wato bukatunsa.
The lesson that we people ought to have learned in this, what makes them to fall into this problem? One, for them tends to be so stingy, to hate the masses. Lastly, to give out zakat. These three things cause this problem to them, that the farm burned into ashes. Allah said, if you want to know me or you want to look for me, if you want to see my own rahama, be among the masses. Allah loves whosoever that helps. When you know you have offended Allah, do the right thing by helping the masses. Allah will forgive you. Allah will forgive all your act of what? Forgiveness. Allah said, if you want to look for my own mercy, if you want me to love you, if you want me to make you more than what you are for me, be helping the poor, be helping the masses. That's why you can give a little, Allah will reward you in abundance. In anything we do, such a blessed month of Ramadan, help the masses. Whosoever Allah has restricted under you, under your control, be lenient to that person. Interact with them in a delicate and polite way. The more you have mercy on them, Allah will surely have mercy on you. May Allah guide us to have mercy on others.
Yana daga cikin babban darasi da ya kamata mu ɗauka a wannan darasin shine gode ma ni'ima a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka ni'ima. Idan Allah ya maka ni'ima, to ka gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Yaya ake gode ma Allah? Akwai rukunai na gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin rukunai na godiya ga ni'ima, na farko shine al-i'tiraf, ka yarda da ni'iman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka, cewa wannan ni'ima ce daga Allah, ka nuna babu dabaranka, babu ƙarfinka a ciki, wannan hikima ce ta Allah ya azurta ka da shi. Ni'iman nan na dukiya ne, ni'ima ce ta lafiya, ni'ima ce ta matsayi, ni'ima na abun hawa, da dukkanin wani abun da zaka iya tunawa ni'ima, ka yarda cewa wannan daga Allah ne. Ni'ima na ruwan sama duka sun shiga ciki, na amfanin gona duk sun shiga ciki. Ya zo a hadithi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa bayina sun wayi gari cikinsu mu'minun bi wa kafirun bi. Akwai wanda ya wayi gari yana mai godiya gare ni, akwai kuma wanda ya wayi gari yana mai nuna butulci. Sai manzon Allah yake cewa dukkan wanda ya wayi gari yake cewa mutirna bi fadlillahi fa huwa mu'minun bi kafirun bil kawakib. Duk wanda aka wayi gari aka sauko da ruwan sama, ni'ima na ruwan sama, yake cewa an yi mana ruwa da falalan Allah, to Allah, manzon Allah yake cewa wannan Allah ya ce mai imani ne da Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kuma kafirce ma ainihin taurari. Amma duk wanda ya wayi gari an yi ruwa yake cewa mutirna bi kaza wa kaza, bi nau'i kaza wa kaza, wanda ya aka yi ruwan sama yake cewa an mana ruwa kaman da bakin ƙwarya, kaman da nau'i na taurari kaza, taurari kaza, da Yake cewa to wannan mai butulcewa ni'imata ne, amma mai godiya shine wanda yake cewa an mana ruwan sama da falalan Allah. Don haka kenan ya nuna cewa wannan ni'ima na ruwan sama daga waye? Daga Allah. Don haka sai Allah ya ce wannan mai imani ne da ni. Amma wanda ya ambaci wani abu na daban, ya danganta ruwan zuwa ga wani abu daban, to wannan mai butulci ne. Kuna da tarihin Ƙaruna, wanda ya fito cikin ado da ƙawa, yana takama da nuna ƙasaita, ana cewa hakika Allah ya yi mai ni'ima, sai yake cewa a inna ma utituhu ala ilmin indi, wannan ni'ima, wannan arziki an bani ne bisa ga ilimi ainihin wato da yake da shi. Sai nuna ainihin abun a karan kansa, iliminsa ne ba shi, wayansa ne, dabaransa ne. Ƙarshe me ya faru? Allah Tabaraka wa ta'ala ya kifar da shi, ya rubuta da shi cikin ƙasa. Don haka yana daga cikin hanyar godiya shine nuna ni'iman da Allah ya baka, ka yadda cewa wannan ni'ima ce daga Allah.
There's a lesson in this verse that we're supposed to learn. In anything that comes our way in terms of ni'mah from Allah subhanahu wa ta'ala, we need to appreciate by showing that no matter what we have, no matter what we get, in terms of wealth, knowledge, children, positions, let us people have it at the back of our mind that no matter what position we reach, the knowledge we have, wealth we have, be it no matter Allah's rahmah we have, let's thank God for giving us that. Let's know that no matter what we have is from Him. Clear example to that, rainfall. When rain falls, people will wake up by saying, Alhamdulillah, Allah has blessed us with abundant rain. May Allah bless us with farms as such. With all sort of praise and praise to Allah subhanahu wa ta'ala. Not for you to wake up and say, ah, when I saw the seven stars yesterday night, I know that the rain will be too much. When I saw so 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 sign, I know that the rain will be. There's no sign from Allah for such. Allah do things at His own will, without consulting anybody. He does what He wants. He created you from nothing to something. Your prayer, your worship will never add any value to Allah. Will never reduce Allah from anything when you said you will not do it. All that Allah needs from you is what? Be obedient to no matter what He asks you to. Any rahmah Allah bless you with, thank Him for it. Be children, pray for them. May Allah guide them to the right path. You as a person, pray for yourself. Allah guide me to the right path. Look at people that Allah has blessed in abundance. People like Karuna. People of his time said, ah, Allah has blessed Karuna. But Karuna said, don't say that. It was a blessing from Allah. Allah gave me knowledge. I utilize it to this. It's my knowledge that makes me have this. It wasn't from Allah. What did Allah do? Allah sent him with what? All his wealth. So for any abundant blessings that comes to you, as a mu'min, as a Muslim, if you wake up, say Alhamdulillah. For seeing morning, say Alhamdulillah. For seeing afternoon, say Alhamdulillah. Know that no matter what comes your way, either good or bad, is from Allah. May Allah guide us to the right path.
Abu na biyu hanyar godiya shine furta wannan ni'iman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ka bayyana ni'iman Allah Tabaraka wa ta'ala, ya mun kaza, Allah ya mun kaza, alhamdulillah. Amma da yawa zaka samu cikin mutane wani baka taɓa sanin ainihin wato samunsa sai dai rashinsa. Idan ya samu zai ja baki ya shiru, ba za ka taɓa ji ba. Amma da ya rasa wani abu, duk majalisa in ya zauna sai ya kai ƙaran mahalicinsa. Na rasa kaza, ibtila'i kaza, jiya abu kaza, yau kaza, gobe kaza. Amma in ya samu to sai ya ja bakin sai ya shiru a madadin ya bayyana Allah ya mun ni'ima kaza, alhamdulillah, na gode ma Allah. To amma da yawa mutane ba sa yin haka. Don haka abu na biyu shine ka bayyana ni'iman daga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yana cewa ana sayyidu waladi Adam wala fakhr. Ni ne shugaban 'ya'yan annabi Adam, ba dan alfahari na faɗa ba. Ya faɗa ne don ya bayyana ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa na kasancewa shine shugaba. Don haka ka gode ma Allah, ka bayyana ni'iman cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya maka wannan. Na'am.
The lesson that we're supposed to learn in this are in two stages. As we proceed, Will explain. One among those lessons is what? For you to thank God for all the blessings that comes your way. You as an individual, have it within the back of your mind, have it within yourself, that no matter that comes from my way, either good or bad, is from Allah subhanahu wa ta'ala. After knowing that, thank Him for no matter what. He has a reason for that. He created you from nothing. He made you to be someone. He knows what is best for you as human being. Secondly, when Allah do good to you, thank Him. Both in public, both when you are alone. Thank Him to the best of your ability, and He will give you more. There are people in life, when good things are coming to them, you will never know. You always see them smiling, always changing clothes, driving flashy cars, doing all sorts of things, enjoying Allah's rahmah. But when Allah tests them in one way, they will keep on complaining Allah from one junction to another, no matter where he sit down. You have not seen my vehicle. I had an accident now. You don't know that my house is burned down last week. The person you are telling him, can he stop Allah from doing it? He cannot. I, as I'm sitting here, I feel whenever when I'm faced with something, if I come to tell you, I feel as I'm reporting Allah to you. Why I feel such is that I know it's from Him. I am from Him and I'm going back to Him. Why am I complaining for? He knows what is best for me. That your vehicle that has an accident, if Allah would have left you, the vehicle would have been more than whatsoever that happens to you by now. He knows you more better. So in anything that comes your way, accept it with good faith and appreciate Allah. And Allah will give you more. May Allah guide us to the right path.
Abu na ƙarshe da ya kamata mu sake faɗa, wadda gobe insha Allah za mu yi bayani filla-filla akan godiya, domin yana daga cikin manya-manyan ibadu. Gode ma Allah akan ni'ima, wadda rashin godiya yakan yi sanadiyar gushewar ni'ima. Godewan kuma yana ainihin wato sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mu mutum, wadda insha Allah gobe za mu ji haka. Abu na gaba shine tafiyar da ni'iman a yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so, hanyar da Allah yake so. Idan Allah ya baka ni'ima, to ka tafiyar da ni'iman ta hanyar da Allah ya yarda da shi. Kada kuma ka yi amfani da ni'iman ta yadda Allah baya so, haka sai ka gayyato wa kanka fushin Allah, Allah ya sauwaƙe. Don haka godiya akan ni'ima abu ne mai kyau wanda yake sa Allah ya ƙara maka, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idh ta'addana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lashadid. Ubangijinka ya shelanta, Ubangijinku ya shelanta. Lallai idan kuka gode masa, to lallai tabbas zai ƙara muku. Amma idan kuka butulce, kuka ƙi godiya, to yake cewa ku jira, azabarsa tana da tsanani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu, ya ba mu ikon gode masa akan ni'imomi da ya mana wanda ba za su kirgu ba.
The third one is still on thanking Allah for His abundant mercy and blessings upon you. Thanking of Allah for no matter what He has done for you is an act of worship. The more you thank Him, He adds more to you. If Allah bless you, use the abundant blessings in accordance to Allah's instructions, in accordance to Islamic injunctions. Allah has blessed me, go for Hajj, go for Umrah, help the masses, help the orphans, build mosques. Those that are in need, help them. The more you help them, Allah will help you. When somebody is in need, if you give him, some said, Jazakallahu khairan. May Allah reward you back, Abi, in abundance. And you see that blessing will follow. Don't be among those people that Allah will bless. For them to wake up at night and pray, they will be in a nightclub. They will spend money to go and watch Manchester United match in Old Trafford. Don't be as such. Allah give you the blessings to test you. So when Allah is good to you, do good to others. Allah will add more to you. A single kobo that comes your way, make sure you spend it in the right way. Mind you, Allah said what? For every deed you did, for every action you take, I'm going to count that deed for you. How will you feel when you do it in the right way? You'll be anxious to say it out.
But how about if you spend it in the wrong way? Will you be happy to say it? And mind you, no matter what you do in the wrong way, going to nightclubs, spending your money in a way that is very astray, Allah said, mind you, I'm there waiting and my punishment is very severe. We are coming to today's tafsir at this point in time. May Allah guide us to the right path. Upon all what we said, the one we said rightly, may Allah reward us. For the one we said and we made mistake, may Allah forgive us. And may He, in this blessed month of Ramadan, bring peace to our country, Nigeria. For those people that are tested by banditry, kidnapping, and so on and so forth, may Allah bring a total end to this in His abundant blessing in this month. May He bless our country, Nigeria. May He bless us with peace. May He bless us with Iman. And may we have the kalmatu La ilaha illallah Muhammad Rasulullah as our right. If there's no question, we are closing the tafsir for today. Akwai mai tambaya da Allah? Mun zo ƙarshen tafsiri na yau. In babu kuma muna addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Ubangiji Allah, ka albarkaci ƙasar mu Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah, duk masu neman mu da ƙasar mu da masifa, Allah ka maida musu aniyarsu. In masu shirya ne, Allah mu roƙe ka shirya da su. Yadda muka ga wannan Ramadan, Allah ka sa mu ga yawa a cikin imani, kuma ka ba mu ikon bauta maka. Allah, duk abin da za mu yi ka san mana wakili. Allah, muna roƙonka ka albarkaci duk zuriyar mu da yadda ka albarkaci zuriyar Annabi Ibrahim.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. اللهم أصلح لنا ولاة أمورنا، اللهم أصلح لنا ولاة أمورنا، اللهم خذ بأيديهم إلى ما تحب وترضى، اللهم خذ بأيديهم إلى ما تحب وترضى. اللهم اجعلنا لك شكارين، اللهم اجعلنا لك شكارين، اللهم اجعلنا لك ذكارين، اللهم اجعلنا لك ذكارين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.